Lokacin da wata Bayahudiya ta zo ta sa manzon Allah guba alaihi salatu wassalam a cikin nama da sunan ta kawo mai kyauta, ya ce bismillah, sahabbai a ci, aka fara ci, ya ɗaga zai ci nasa naman, ya yi magana ya ce karkaci, akwai guba a cikina, tunda shi ana mai wahayi. Annabi ya soke nama ya ajiye. Wa ya kawo naman? Wata Bayahudiya ne ta kawo mai da sunan kyauta. Mai riwaya yake cewa wani daga cikin sahabban ya ci, shi kan tuntunin ma ya mutu. To wannan yana nuna duk inda manyan mutane suke, to su yi taka tsantsan dangane da abin da za a ba su sha ko abin da za a ba su su ci. Kuma duk waɗanda suke da wani mutum ɗinsu mai daraja mai muhimmanci, to a daina bari kawai wani ya aiko wani abu na ci haka kawai a ce miƙa, ko wani abu na sha kawai a ce a bayar. Yanzu wannan ruwan kawo gani, ba fa shi nake nufi ba, bayani zan yi. Idan wani yana so ya cutar da kai malam, Allah ya sauwaƙe. Kaga nan gurin nan za a iya huda shi da allura, a tsura, a zuba ruwan guban da za a zuba a ciki. Da an samu gam haka aka liƙe, wayan ya zo shan ruwa zai duba nan, kaga a rufe yake, ko kai hankalinka a kwance a rufe yake, amma an riga an sa masa gubar da ya riga ya diluting, da ka ɗauka ka sha, zance ya ƙare. Don haka in suna son kashe ka, nan da nan za su kashe ka. To duk kuma tarihi ya tabbatar duk inda manyan mutane suke, ana iya kai musu farmaki ta ɓangarori da dama, ba sai an sa bindiga an harbe ka ba. Wani gayyatarsa taro za a yi, sai a shirya da suna an gayyace taro, sai a zuba guba a cikin abincin da za a bashi, sai a ce wannan na wane ne. Da yawa akan manyan mutane ko 'yan siyasa ko malaman addini ko na, akwai waɗanda aka zuba musu guba a cikin abinci suka mutu. Kai wani kan gidansa ma aka kai masa, yana murna yana godiya, an kawo masa abin alheri, ashe an haɗa abin da za a faɗa. Wannan ya kamata mu matasa mu rinka fahimtar wannan kuma da wayewa. Kamar yanzu misali ana lakca ne a wani guri, ana wani abu, kawai wani daga can sai ya miƙo ruwa a ce ga ruwa a ba malam, sai wani Allah ya saka da alheri. A ba a yi, riƙe kayanka ka sha. Ruwan da malamin zai sha na mu karatu sai an kawo daga wani wuri. Ku da kuke gurin karatun ku ba za ku samu ruwan da zai sha ba. Ai aslan ma ba kowa ne ma ya kamata wai ya samu daman ba wani babban mutum abinci ko ruwa ba. Yasa hatta manyan mutane za ku ga mai musu abinci da tsayayye ne. Kai akwai manyan mutanen da matansu ba sa dafa abinci su ba su. Kun san da wannan? Ita kanta matar ba a yarda da ita ba. Suna nan da yawa, ba sai na faɗi suna ba. Duka wannan darasi ne ya kamata mu ɗauka. Da haka an kawo annabi guba a cikin abinci.